رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Konni. A yau muna yammacin Laraba, haka ne ko? 17 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 miladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2023. Inda muke karanta littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin. Muna roƙon Allah ya muna buɗe cikin abin da muke karantawa. Muna shahi na 274, sashen da Malam ya kira Fadlul Khawfi min Allah azza wa jal wa khashiyatihi. Falalar jin tsoron Allah shine al-khawfu min Allah wa khashiyatihi. Na mu kammala ba ko? Na? Ok, akwai abin da ya rage ke. To shikenan. To muna cikin falalar tuna mutuwa. Mun karanta wani sashe na hadisan da malam ya kawo muna, waɗanda suke muna bayanin falalar tuna mutuwa. Mutum ya riƙa tuna mutuwa, wannan zai taimaka mai akan karanta miyagun ayyuka da kuma yawaita kyawawan ayyuka. Hakan zai taimaka maka wajen sauke nauyi da haƙoƙi na Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma haƙoƙin bayin Allah da suka rataye kanka. Har yanzu cikin hadisan da suke karantar da mu falalar tuna mutuwa, Malai ce fa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim. An Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi yana cewa la yatamanna ahadukumul maut, kada ɗayanku ya yi burin mutuwa saboda wata matsala ko lalura da ta sauka gare. In ma muhsinan, in ma shi mai kyautatawa ne a cikin wannan rayuwa ta duniya, fala allahu yazdad, mai yiwa idan ya samu rayuwa mai tsawo ya ƙara wannan kyautatawa ɗin, sai mizanin ayyukansa ya yawaita. Wa in ma musi'an, in ma mai munana ayyuka ne, fala allahu yasta'tibu, mai yiwa wato ya nemi yarda Allah maɗaukakin sarki, ma'ana ya nemi Allah ya gafarta masa wannan ayyukan da ya munana, sai zamanto ƙarshen rayuwar ta yi kyau. Sai kaga mutuwa, wato ko in ce burin mutuwa ba alkhairi ba ne, mutum ya yi ta burin ya mutu saboda lalura ta talauci ko ta rashin lafiya ko abin da ya kama da wannan. Idan mutumin kirki ne mai burin mutuwa, yana yiwa in rayuwar ta yi tsawo Allah ya taimake shi ya yawaita kyawawan ayyuka, sai samu sakamako mai yawa. Idan kuma mai munana aiki ne, idan rayuwar ta yi tsayo, yana yiwa Ubangiji ya yayi masa bayan ya nemi tuba, yana neman yarda Allah. Haka ba daidai ba ne mutum ya riƙa burin mutuwa. Wani ma za ka je yana cewa ni dai in mutu in huta. Wa ya gaya maka cewa in ka mutu hutawa za ka yi? Ba wanda ya sanar da kai haka. Allah ya samu gani. Rawa Muslimun an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa la yatamanna ahadukumul maut, kada ɗayan ku ya gurin mutuwa, wala yadaw bihi, kada ya riƙa addu'a Allah ka sa in mutu.
Ba hakan. Min qabla an yatiyahu, kahin mutuwar ya zo masa. Kai ta addu'a. Innahu idza mata ahadukum, yadda lamari yake, in ɗayan ku ya mutu, in qata amaluhu, ayyukan da ya kai sun yanki. Duk wani aikin da ya kai shikenan fa ya yanki. Ba magana sallah, ba magana azumi. Watan Ramadana zai kama, ana azumi, ana karanta Alkur'ani mai girma, ana zikiri, ayyuka na lada masu tarin yawa, amma kai kana kabari, waɗanda an rayu suke yi suna samun lada. In kana da kuɗi, sadakar da kake yi da aikin hajjinka da zakarka, shikenan. Dukiyar ma ta tashi daga wurinka, ta koma ma magada. Magada su suke wannan aikin. In Allah ya sa su yi gam da fita. Haka in mutum ya mutu, Annabi ya ce duk dangin aikin da ya kai ya riga ya yanke. Sai fa waɗanda hadisi ya lissaho muna guda uku, wasu hadisan suka kai su bakwai, wasu malamai sun tara su wuri ɗaya wanda adadin ya yi bakwai. Wa innahu la yazidu al-mu'mina umruhu illa khaira. Annabi ya ce wa innahu, yadda lamari yake, la yazidu al-mu'mina umruhu, rayuwar mumuni ba ta ƙara masa komi illa khaira, sai alkhairi. In dai mutumin kirki ne, to duk lokacin da ya samu ƙarin wato kwanaki da shekaru, to zai ci gaba da ƙara ma kansa alkhairi. Haka ba a burin mutuwa saboda talauci ko don rashin lafiya, kamar da yadda bayani ya gabata. Fa fi sahihaini an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa la yatamanna yanna ahadun minkum al-maut, kada ɗaya daga cikin ku ya burin mutuwa, li durrin, saboda wata cuta na zalabe da ta saukan masa, wanda muka ce talauci ko rashin lafiya ko tsoro, tashin hankali da sauransu. Fa in kana labud, idan ba makawa, mutamanniyan, sai yayi guri, lil maut, ga mutuwa, wato matsala ta kai matsala, lalura ta kai lalura, tsanani yayi tsanani, shi yana ganin ƙara ma ya mutu. To a daidai wannan lokaci ba addu'a zai ba, Allah ka ɗauki raina. A ga salon addu'a da zai yi daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi ya ce falyaqul, ya riƙa cewa Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Allahumma ahyini, Allahumma ahyini, Allah ka rayar da ni, ma kanat alhayatu khayran li, matakar dai rayuwa ta fi zama alkhairi garan, to ka rayar da ni. Wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li, ka karɓi raina idan mutuwa ce ta fi zama alkhairi gare ni. She ba a roƙon Allah ka kashe ni, Allah ka karɓi raina, ba a cewa hakan. Wani za ka ga ya kalli, ya dubi tsara ne duk sun kau, sai ka ji ana cewa ai bayi da wari yanzu. To sai ka ga yana cewa to ni ma dai Allah ya sa in mutu, wai je ya samu tsara ne. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Wannan shine ƙarshen babinmu na tuna mutuwa, falalar tuna mutuwa. Kenan babin yana karantar da mu abubuwa guda biyu. Abu na farko, mu riƙa tuna mutuwa, akwai falala, domin in kana tuna mutuwa sai ka kashe wuta ga wani aiki, sai ka kunna wuta ga wani aiki. Ana mummunan aikin da kake yi sai ka rage, kyakkyawan aiki kuma sai ka yawaita. In kana tuna mutuwa, duk wata amana da take kanka ta Ubangiji wadda ya ɗora ma, sai ka yi ƙoƙarin bayar da ita. Haka amana ta bayin Allah da take kanka, haƙoƙi da suka ratayu kanka na al'umma, ta kawai ake yi. Amma ka yi burin mutuwa saboda matsala da ta saukan maka, ba a yin hakan. Annabi ya hana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda baka da masaniyan mutuwa hutu ce gare ka ko alkhairi ce gare ka, baka da wannan masaniya. Inda ka san cewa da ka mutu aka kai ka cikin kabari, nema ce kawai, sannan kuma daga nan sai aljanna. Kaga wannan irin haka ba ya cewa akwai laihi wato wajen yin haka, amma dai Annabi ya hana, sai mu kiyaye.
To, malam ya ce za mu abin nan fadlul khawfi min Allah azza wa jal, falalar jin tsoron Allah, wa khashiyatihi, da kuma wato ganin kwarjinin Allah madaukakin sarki ne khashiya, kana ganin kwarjinin Allah, kana saunarsa. Malamai su yi ƙoƙarin bambancewa tsakanin alkhawfu wal khashiya. Suka ce alkhawfu tsoro ne zalla, tsoro ne zai kama ka saboda wato abin da yake gabanka wanda kake jin tsoro, kana jin tsoron wato abin nan ya saukan ma da sakamako ne. Suka ce khashiya kuma tsoro ne wanda yake tattare da su, akwai ƙauna tare da khashiya, kamar tsakanin mutum da mahaifinsa. Za ka ga yana tsoron mahaifinsa ko? Amma tsoro tare da mi kwarjini da so shine khashiya. Suka ce khawfu kuma zallan tsoro. To, an dai ƙoƙari wajen bambancewa tsakanin alkhawfu wal khashiya. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innama, abin sani ko sani dai kawai, almu'minuna, su kammalallun mummunai. Me yasa muka fassara su da kammalallun mummunai? Malamai suka ce wannan al wanda a cikin kalmar almu'minuna yana nuna wato istighraq shara'iddin. Mummunai ne waɗanda duk wani aiki na shari'a suna ƙoƙarin aikata shi, sun aikata farilla da nafila, duk wani haƙi da yake kansu suna ƙoƙarin sauke shi, na Allah ko na bayin Allah. Saboda imani yana ƙaruwa yana ragewa. Duk lokacin da kake aikin ƙwarai, imaninka zai ƙaru har ya kammala. Kuma duk lokacin da kake mummuna aiki, imaninka zai tawaya, in ba Allah ya tsare ba har ya ƙare. Da haka sani dai mummunai masu kammalallen imani, alladhina idza dhukira Allahu, su ne waɗanda in an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta firgita. Ana ambatan Allah sai girman Allah ya halarto cikin zukatansu, sai kaga zuciyar ta firgita saboda jin tsoron uƙubar Allah. Wannan firgicin zai taimake ta wajen nisantar abubuwan da Allah ya haramta mata. Wannan firgicin zai taimake ta wajen aikata abubuwan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce ta da yi. Dama abin da fa'ida ta tsoron Allah, wannan tsoron sha makance tsakaninka da saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Don haka zukatansu sai su firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ayoyin ta ƙara musu imani. Saboda ayoyin Allah ko dai su umarce ka ka aikata abin da yake alkhairi, ko kuma su hana ka aikata abin da yake sharri. Duk lokacin da ka aikata alkhairi, imaninka zai ƙaru. Duk lokacin da kan nisanci mummuna, imaninka zai ƙaru. Don haka lokacin da mai imani yake sauraron ayoyin Allah, sauraron da yake musu sun sha bamban da sauraron da wanda bai da tanadi na imani a cikin zuciya yake ma Alƙur'ani mai girma. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sifarsu ta gaba, wa ala rabbihim, ga ubangijinsu kadai, yatawakkaluna, suke dogaro, suna mayar da lamarinsu zuwa ga Allah. Ba ruwansu da waiwayen bayan Allah dangane da abin da suke fatan samu ko kuma suke jin tsoronsa. Suna koma ma Allah ne, fatansu Allah ya ba su, ƙaunarsu Allah ya ba su. In ma suna jin tsoro, abin da suke tunani Ubangiji zai musu kariya. In ma wani abu ya kubce musu, roƙon Allah suka yi ya dawo musu da wannan abu. Shine ma'ana wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kadai suke dogara.
Allah madaukakin sarki ya ce siffarsu ta gaba, allazina yuqimuna salata, su ne wa'inda suke tsayar da sallah, su yi ta a jam'i, su yi ta a cikin lokaci, su yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, da cikakken rukunnanta da falillanta da sunnoninta da ladubbanta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa daga abin da mun ka azarta su. Duk abin da ake kiran shi a matsayin arziki, in an ba su suka mallake shi, ba za su yarda su ci su kadai ba, sai sun ɗan ma waɗanda ba su da. Kenan ba marowata ba ne, ba a mumuni marowaci. In ka ga mutum yana rowa, to yana da rangwame a imaninsa. Ula'ika, masu wannan sifa, humul mu'minuna haqqan, su ne mummunai na gaskiya, su ne mummunan da suke da kammalallen imani. Lahum darajatun, Ubangiji ya ce suna da wasu darajoji, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, nan duniya da kuma gobe lahira. Wa magfiratun, suna da wace irin gafara, Allah zai gafarta musu, ya yi musu kurakuransu, ya gafarta musu zunubansu. Wa rizqun, suna da arziki, karimun, mai daraja, mai girma, mai karamci, shine gidan aljanna. Allah ka samu ciki. Muhalli shahid, Ubangiji ya ce alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, mummunai suna tsoron Allah madaukakin sarki. Dama babin abin da yake cewa fadlul khawfi min Allah, kaga sanadiyar jin tsoron Allah da suka yi da sauran ayyukan da suka yi, sai Ubangiji ya ce lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Da haka dukkan mutumin da yake jin tsoron Allah madaukakin sarki, to yana da darajoji a wurin Ubangiji, kuma Allah zai gafarta masa zunubansa, kuma yana da arziki mai karamci. Ku yi haƙuri, yau yanayin akwai mura. Allah ya sauke. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Innal ladhina, lalle waɗannan, hum, su, min khashyati rabbihim mushfiqun, mushfiqun, suna sauna, min khashyati rabbihim, saboda tsoron ubangijinsu da suka yi, sai zama suna saunar Ubangiji, suna jin tsoron Ubangiji. Wannan tsoron sai ya gadan musu da saunar Ubangiji. Me yasa suke jin tsoron Ubangiji? Saboda sun san shi. Me yasa suke saunarsa? Saboda sun san yana wato uquba ga wanda ya saba mai. Don haka sifa ce kyakkyawa ya zamanto kana saunar Ubangiji maɗaukakin sarki. Don me? Kana miyagun ayyuka, kuma Ubangiji ya tanadi mummunan sakamako ga mutanen da suke mummunan ayyuka. Ashe ya kamata ka zamo mi cikin masu sauna kan mutumin da ya ɗebo kayan da hukuma ta hana ɗauko. Akwai ma'aikata a hanya. Yaya in ya zo daidai ma'aikatan sai aka tsayar da motar tasu, wani yanayi yake ciki jama'a? Sauna, kada a ga abin da ya ɗauko. Kaga yana ta addu'a, Allah ya kare, Allah ya kare. Ko ba haka ba? Na ce tsohuwa tun lokacin da ake harka IC, an san IC ko? Wata ƙwaya. Yanzu ba ta, ko akwai ta? Babu ta ko? Yanzu ba ta. To shine sai ɗanta yake sayar da wannan IC. To ita tana zuwa tana so tanka ta shigo da shi, ta ƙetaro boda. Sai ɗanta ya haɗu da ita, shi ko yana sana'a ƙwaya ta IC. Sai ya ce, ina sami wannan cikin tanka, amma kwat tambaye ki kake faɗa mai. Kawai da an tambaye ki, ki ce kawai tanka ne. Shine tana zuwa daidai ma'aikata. Ka ce, inna mi ki ɗauko? Ta ce babu komi ɗana sai ɗan tanka da ɗan aisi. An ce ɗan mi? Ta ce ɗan tanka da ɗan aisi. Ɗana baka ni shi ce in wuce mai da shi. Ma ya ce ka in haɗi, ya ce, ta ce to ni ko ban ƙarya. Ya dalili tsohuwa ba ta iya ƙarya. Ta kaga akwai sauna lokacin da ka ɗauko kayan laihi, kayan da hukuma ta hana, kuma ka zo daidai hukumar, za ka shiga cikin sauna. To hukuma fa kenan, ina ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Ko ko a'a, kai ne ka ci bashin wani, Lokaci yayi baka biya shi ba, kuma yana ne yana neman ka, sai ka zo daidai inda ya kamata ya ganka. Gashi ka samu kanka a wurin, kun baka da abin waya, abin biya, kuma zai iya kama ka. Dan Allah, ya kake ciki? Ai sauna ko duk inda ka ga mutum sai ka duba, anya ba shi ba ne, haka bar wurin kana cikin sauna. To daidai irin wannan sauna ko mai kamata haka ake so mu zamo game da Ubangijinmu, saboda Ubangijinmu ya ɗora mana wasu haƙoƙi, ya ce mu aikata wasu ayyuka, ya kuma ce mu nisanci wasu ayyuka. Ashe kaga sai mu zamanto muna cikin sauna. Shin ayyukan da Ubangiji ya ce mu aikata, lalle muna aikata su? Waɗanda ya ce kada mu aikata, lalle muna nisanta su? Shine Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda suke sauna saboda tsoron ubangijinsu. Allah ya ce wallazina hum, waɗanda su bi ayati rabbihim yu'minun, game da ayoyin ubangijinsu yu'minuna, suna gaskata su. Ma'ana duk wata aya da ta yi umarni da wani aiki, da yi wani aiki na farilla ko na nafila, zaka ga suna ƙoƙarin aikata wannan aiki. Dama shine imani. Ai shi imani taro ne na wasu ayyuka masu tarin yawa. Allah ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, kuma su ne waɗanda game da ubangijinsu ba su shirka, ba su yin babbar, shine su bauta ma wani Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin sujuda ko juyar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, ba su yi. Sannan ba su ƙaramar, kamar irin yin riya, su yi aiki don a gani ko don ajiya, duk ba su yi. Sun nisanci babban shirka kuma sun nisanci ƙaramar shirka. Wallazina yutuna ma atau, waɗanda suke aikata abin da suka aikata, wa qulubuhum wajila, zuciyarsu tana firgice. Duk lokacin da suka aikata aikin da Allah ya umarce su, to zaka ga suna aikata shi a lokacin da zukatansu suke firgice. Me yasa su firgita? Kada Allah ya mayar da wannan aiki, saboda ba su da tabbaci Allah ya karɓi aiki ko bai karɓa ba. Ana fahimta jama'a ko? Shi yasa ka damu da an karɓi aikinka gaba ce mai ɗimbin muhimmanci. Amma wannan fa sai wanda ya san aikin da ya kai. Shi ɗan ba ruwansu ko ɗan ba ruwa ne, da ya yi aikin kawai sai ya tafi shi, yana ƙare sallah shi kenan, assalamu alaikum, kawai ya wuce. Allah ya karɓa bai karɓa shi ba damuwar shi bace, ya dai sallar. Wata sallar ma haka ya zo ya abi ta, bai kusan ya yi ta ba. Don da liman zai sake shi ya ce cika sallar ka, zai ce to raka nawa kuma suka rage. Shi dai aga ya yi sallah ko kuwa a'a kawai ya zo ya yi sallah ya ɗauke nauyi. Ana buƙatar ka damu da Allah ya karɓi aikin ka ko bai karɓa ba. Har ma cikin wannan damuwar ka saka addu'a a ciki, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ka riƙa kar Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Ba ga annaba suke addu'a ba. To shine Allah ya ce suna wallazina yu'tuna, su ne waɗanda suke ba da ma'atau, abin da suke baya, abin da sun ka bayar, wa qulubuhum, alhali zukatansu wajila, tana firgice kada Allah yake karɓa aikinsu. Annahum ila rabbihim, lalle su zuwa ga ubangijin su raji'un, masu komawa ne su ga sakamakon ayyukan da suka yi. An gano wannan firgita na wanda suka yi makaranta, lokacin da ka rubuta jarabawa da baka da tabbaci kanta, yaya in an ce sakamako ya fito, za ka yi ta tunanin wannan course ɗin, anya na ci shi, anya ban ci shi ba, hannunka ga gaba, sai ka je ka ga ka fita ka ce alhamdulillah. To haka suke, sun yi sallah, sun yi azumi, an yi hajji, an yi karatun alkur'ani, har yanzu hankalinsu tashe ki, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, don Allah bai da dole, bai da tilas. Suna zuwa sai aka ba su littafin su da hannun dama, shikenan tsoro ya kau, alhamdulillah Allah ya karɓa ki. Aka koyo shi mu zamanto cikin firgici game da ayyukan da muka yi. Allah ya ce ula'ika, masu wannan sifa, yusari'una fil khairat, suna sauri cikin ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiqun. Duk inda sun kaga ayyukan alkhairi zaka ga suna tsere tsere wa junansu suke yi. An haka wani aikin alkhairi a nan, kana zuwa sai ka gan shi, a can ma sai ka gan shi, a nan ma sai ka gan shi. Wani ko ina ana ganin shi, shi ma zai ce a kai ko ina ma kana zuwa, kenan kuna tsere wajen ayyukan alkhairi. Ana karanta wata fa'ida, wata garaɓasa, wata falala, ce sai kayi, shi ma zai ce sai yayi. Akwai wani aboki ya biyo wajen abokansa, suna da shaguna a kasuwa. Shi ko ba ɗan kasuwa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Nan ba aiki, sai ce bari ya kai ma abokai ne ziyara. Yana zuwa, su uku ne, yana zuwa shagon na ɗaya sai ga yana alwala lokacin luha. Cikin me za ka yi? Ta sallar luha zai ce. To shikenan, bari in wuce wajen na biyu. Yana zuwa wajen na biyu sai ga yana kakkaɓa tabarma. Ya ce mi za ka? Ya ce sallar luha. Ce a'a. Yana zuwa wajen na uku sai iske yana ma cikin sallar luhar. Ya ce to ni a ɗan yawon gari kenan. Ce ni ma bari in ɗauki buta. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Suna musabaka, kaga inda ake musabaka. Amma yanzu kana jin ɗan uwanka wani ashe kuɗi gare haka, ai kuɗin nan da aka yi banki a Siriya, to ai yana mallakar sama da miliyan 10. Miliyan 10 ni kenan, ni ko uku ba ni da masu kyau. Ci zama bai same ni ba. Wai musabaka za ka yi da shi a yanzu? Ba nan ne wurin musabakar ba. Ba a musabaka a babubukan duniya. In ma za ka yi musabaka da shi a harkar duniya, ta sai wurare guda biyu. An ba shi dukiyar, amma yana ciyar da ita a fuskokin alkhairi, fi wujuhil khairat. Ta wannan ya kamata ka yi gurin samun dukiya irin nashi don ka yi aiki irin nashi. Ko an ba shi Alkur'ani mai girma da sauran ilmuka, yana tsayuwa da wannan Alkur'ani dare da yini. To irin wannan za ka iya gurin irin nashi. Mamman da wasu haka nan wasu ayyuka kawai ka ƙyale su. Allah ka samu gane. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa rijalun, wa insu mazaje ne na musamman, la tulhihim tijaratun, fatauci baya shagaltar da su, wala bai'un, ko ciniki, an zikrillahi, daga ambaton Allah. Kasuwancinsu da fataucinsu bai sa su yi ma sallah wulakanci ko tasgaro ko kaɗan, ko duk abin da ake kira zikirin Allah. Inda an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, za su kace kasuwancinsu su je zuwa wurin sallah. Duk ibada da take da lokaci, da lokacinta yayi, hidindimunsu ba za su sha makance su daga bayar da wannan ibadar ba, saboda sun san an yi su ne don ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Haka za su taka ma wannan ibadar birki. A Saudiya za ka ga haka, kana ciniki da Balarabe, yana jin Allahu Akbar, Allahu Akbar, haji haji haji, ba da sala, ba da sala. A daɗi haka suke, ban sani ba yanzu. Ina sabbi alhazai. Abin sai ba ka mamaki kai ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ko ɗan Afirka. Na ruwanka? Ɗan Afirka yana ciniki, sallah ina ruwa ne da sallah? Ai zan samu raka'a ta biyu. Yana nan yana lissahi, wai mai yadda mu damar zan samu raka'a ta uku. In ya ga ana can ana yi, ce zan samu ta huɗu. In ya ga an sallame sallah, ya ce a akwai wayanda za su zo daga baya, za mu kulle jami'i. In ma ya ga lokacin ya yi ta, ya ce har yanzu akwai lokacin ta. Ana haka zai haɗe salloli saboda kawai buƙata ce ta duniya. Kuma wai a hakan yake buƙatar Allah ya taimaka masa ya samu nasara a buƙatocin shi na duniya. Kai ka ƙi ka gyara ma Allah, kuma kake fatan Allah ya gyara ma? Waye bawa da kai da shi? Aljaza'u min jinsil amal. In kai ma Allah da kyau, sai ka ga kyau mai kyau tun nan duniya da kuma gobe lahira. In baka yi mai kyau ba, ba za ka ga mai kyau. In ma ka fara ganin mai kyau, to farko ne, tsakiya za ta lalace ma ko a ƙarshe. Wal aqibatu littaqwa. Wa iqamis salati, da kuma tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, tataqallabu fihi alqulub wal absar, zukata da gannai za su birkice a wannan yini.
Ba ruwanka da naka, ga ka da ga babanka, amma wallahi ba ruwanka da shi. Ga ka ga mamanka, ba ruwanka da ita. Ga 'ya'yanka, ga matanka. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Duk ma kana tattara su ka bayar, kai dai kawai ka tsira. Liyajziyahum Allah, domin Allah ya saka musu ahsana ma amilu, mafi kyawun abin da sun ka aikata, wa yazidahum, ya kara musu, min fadlihi, daga falalarsa, saboda Allah karimi ne. Wallahu yarzuqu man yasha, Allah yana azurta wanda ya ga dama ya azurta, bi ghairi hisabin, ba tare da lisahi ba. Ta ɗebowa yana baka, ta ɗebowa yana baka. Tun kana mamaki haka daina mamaki. Kawai mutane su yi ta mamaki, wai garin yaya? A ci ai garin kasuwanci iri kaza. Sai kaga mutane sun rungumi wannan kasuwanci irin naka, kuma sai su kasa. Ai kai Allah ne ya kaddare ka da arzikin naka. Duk abin da ka siyo sai ka ci riba, duk wadda ka haƙa sai ka samu kuɓuta. Waninka ya zo da abin da ake so ya faɗi, kai ka zo da abin da ba a so ka ci riba. Allah ya yi nufin ya azurta ka. Ƙala ta'ala, Ubangiji yake cewa mali shahid, ya khafu da yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Suna jin tsoron wani yini, ma'ana suna jin tsoron azabar Allah a ranar tashin alkiyama. Saboda jin tsoron wannan azaba, sai Allah ya ce zai musu sakayya, li yajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Ashe kaga akwai falalar jin tsoron Allah. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa tatajafa junubuhum, junubuhum sasannin su, tatajafa tana nisanta, anil madaji, daga wuraren kwanciya. Mana in dare yayi, lokacin jin daɗin bacci, sai kaga sun jaye sasannin jikinsu daga wannan kyakkyawar shimfiɗa mai taushi. Wani ma AC yana bugawa ko fanka tana bugawa, AC yana ta fitowa, shimfiɗan mai taushi, amma a hakan zai jaye jikinsa daga wannan shimfiɗar. Me zai yi? Zai ibada ne. Shine Allah ya ce ya da'una rabbahum, suna bauta mu ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu, khaufan, suna masu jin tsoron azabarsa saboda miyagun ayyukansu, wa tama'a, suna masu sa rai ga rahmar Allah, saboda rahamarsa ta yalwaci dukkan komai. Haka suke ibadarsu, bainal khawf war raja, bainal khawf wa tama'a. Sai Allah ya ce sifarsa ta gaba bayan qiyamul layli da suke yi, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga abin da mun ka azarta su. Ba duka suke bayarwa ba, a za su kalli riba da aka samu sai su ɗiba su ba bayin Allah masu buƙata, waɗanda Ubangiji bai hore musu kasuwancin samun riba ba, ko noman da za su yi domin su samu, ko wata sana'a. Suna iya ƙoƙarin su amma ba samu ba. Kai baka ma yi wani ƙoƙarin ba, Allah ya ɗauka ya baka, sai ka sun ɗiba sun ba bayin Allah. Sifa ce kyakkyawa. Yasa duk lokacin da Allah yake faɗin bayin shi na gari, zaka ga yana nisantar da su daga ruwa. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, ba wata rai da ta san ma ukhfiya lahum, abin da an ka ɓoye musu, min qurrati a'yuni, na sanyin ido, wanda in ka gani zaka samu natsuwa. Ana fahimta jama'a? Idan an je aljanna to sannan ne zaka ga ni'ima ta ƙarshe. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Zaka ga ni'ima ta ƙarshe, ba kuma ɗan neman mulki. Na'am, Allah ya kai mu. Babban mulki zaka ga kowane sarki ne daga cikin. To sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, ba wata rai inda bata shiga aljanna ba, domin nafsun na kira ce, kuma fi siyakin nafai malamai suka ce tufidul umum. Fala ta'lamu nafsun, ba wata rai da ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka aje musu, aka ɓoye musu, min qurrati a'yunin, na sanyin ido da natsuwar ido, wanda da ka duba zaka ji daɗi, zuciya ta natsu. Domin da ido ya ga kyakkyawa zai aika mu zuciya sako, sai ta ce ta gamsu, ta yadda, sai ka farin ciki da annashawa. Wannan Allah ya ce jaza'an, sakamako ne, bima kanu ya'malun, saboda abin da sun ka kasance suna aikatawa. Saboda ma'ana asbab, me yasa suka samu?
Wato hanyoyi suka bi. Allah na iya baka ko baka bi hanya ba, amma ya tsara hanyoyi sai ka bi su, haka ya tsara a fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at, abinda ijiyarka bata taba ganin sa ba, baka taba ba. Ko ina ka je, bari magana America da Faransa da Ingila, ba wata ƙasar da ka je ka taba ganin wannan ni'ima. Wala udhunun sami'at, kunne bata taba jin labarin wannan ni'imar ba. Wala khatara ala qalbi basharin, tunani zuciyarka bata taba darsa wannan tunanin wannan ni'imar ba, bata taba ba. Sai dai in an je aljanna sannan zaka gani. Allah ka kai mu, Allah ka yahi muna, ka ba mu aljanna ba dan halin mu ba. Jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan ba'un ta sababiyya ce ba ta samaniya ba ce. Wa illa ba wanda yake da aikin da zai sa shi zai samu aljanna. Don aikin ka Allah ya saka aljanna baka da wannan aiki, wallahi baka da shi. Domin duk ayyukan da kai in an ka tattara su za su tsaya wajen mafi ƙarancin ni'ima da Ubangiji ya yi ma. Ga ranar Allah kullum kana shan ta, kullum ta haska, kullum in dare yayi nawa kake biya kafin ka samu haske dan Allah? A wata nawa kake biya? In ma baka da wutar sai ka je ka samo fitilar ka sai batir ko yaushe. Kuɗin batir ɗin adadin shekarunka nawa za ka biya? Kwai yawa ko babu? Mun sha karanta kissar wani tsoho da ya samu matsala ta rashin hitsari, sai aka kai shi asibiti. Bayan kai shi asibiti, likitoci suka taru kan shi suka yi masa aiki, sai ga dattijo ya yi hitsari. Bayan ya yi tsari sai aka faɗa ma dattijo adadin kuɗin da zai biya. Shi ne sai ya fashe da kuka. Yana cikin kuka wani likita ya ce mai, ya aka yi baba, ba kuɗin ne? Nan ba kuɗi. Muna da wata ƙungiya da ake kira Iman, ƙungiyar likitocin musulmi, za ta tattara ta biya ma, kakka damu. Sai ce wallahi ba wai rashin kuɗi ya sa shi kuka ba, yana da kuɗi kuma 'ya'yan shi ma da suka kawo shi suna da kuɗi. Amma abin da yake tunani, ya yi kusan shekara 70 yana hitsari kyauta. Sai rana da guda da Ubangiji ya jarabe shi, sai gashi kuka zo kuka ɗan taimaka, amma ji abin da kuka yi min bil na kuɗi. Inda kullum bin Allah yake min ina iya biya, ba za ka iya biya. Haka duk ayyukan da ka yi in aka tara su, ƙaramin ni'ima da Ubangiji ma sai ta canye su, mizahi bai kare. Allah yana ba da aljanna saboda falalarsa kawai da rahamarsa da ta yalwaci dukkan komai. Amma idan mutum ya ga kansa cikin wuta, to miyagun ayyukansa sun ka kai shi. In ka ga kanka cikin aljanna, ba kyakkyawan ayyukanka sun ka kai ka ba, a sun dai sanadi ne. Kuna fahimta ko? Ba su ne kaman kuɗi waɗanda ka bayar ba Allah ya baka aljanna. Kawai dai asbabu ne, hanyoyi ne. Na'am, fa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce kana rajulun, an yi wani mutum cikin wayanda sun ka gabata, yusrifu ala nafsihi, yana zuba banna a kansa, maɓannaci, duk inda banna take da shi ake. Falamma hadarahu al-maut, yayin da alamomin mutuwa suka halarto shi, yaga cewa tabbas mutuwa zai yi. Qala li banihi, sai ce ma 'ya'yansa, idza ana mutu, idan nin mutu, fa hariquni, ku ƙone ni, thumma tahanuni, sannan ku nike ni, ku nike gawata, wannan tukar ku nike ta, thumma dharruni, sannan ku hece ni ko sheƙe ni, firrih, a iska, sai bai iska sheke. Fa wallahi, ya ce na rantsi da Allah, la in qadara alayya rabbi, in Ubangiji na samu damar kama ni, la yu'adhibanni, wallahi sai ya mini azaba, azaban, wata irin azaba, ma azabahu ahadan, wanda bai taɓa yi mu kowa ba. Falamma mata, yayin da ko bawon Allah ne ya mutu, wa'ila bihi, sai aka yi masa zalika, abin da ya umarni. Fa amara Allahu al-arda, da Allah ya tashi ta yadda shi, sai aka ce ke ƙasa, Allah ya ce mata ijma'i ma fiki minhu, duk abin da a cikin ki na ga wannan ba Allah tattaro shi. Allah kenan. Azina li rabbiha ko fa huqqat.
Fa idza huwa qa'imun, nan take sai gashi tsaye, kun fayakun, sai gashi. Faqala, annabi ya ce mai, faqala, sai Allah ya ce masa, ma hamalaka ala ma sana'at, me ya ɗauke ka yin abin da ka yi, me yasa kai wannan karan aiki? Qala ya rab, sai ce ya Ubangiji, khashiyatuka, tsoronka nake ji, ina tsoron ka damke ni. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Wa qala ghayruhu, wani mai ruwaya ya ce makhafatuka ya rab, ya ce na yi haka saboda jin tsoronka. Allah ya ce to je ka, an yahi maka. Ashe jin tsoron Allah yana da falala ko bai da? Yana. Jama'a, mu ci gaba da jin tsoron Allah madaukakin sarki, ko ba haka ba? A ci gaba da jin tsoron Allah, ana rage ma mutane tsada. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim, an Abi Hurairata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa sab'atun, gashi ya sake dawowa karo na nawa kenan? Na huɗu ko na biyar muna karanta wannan hadisi? Na huɗu ko ya wuce na huɗu, ina ganin kamar na biyar ne. Mutum bakwai ko dangin mutane guda bakwai da zilluhumullahu, Allah yana musu inuwa, fi zillihi, a inuwarsa. Mun gane ko? Sun ce inuwa ce da Allah zai halitta a nan nan. Tunda ba komai, ba wani abin da yake da inuwa, babu shi. Saman dai an gama da ita, duk wani abin da ka sani an ruguje shi. To wannan inuwa ta ina za a same ta? Suka ce a inuwa al'arshi ce, wallahu a'lam. Yawma la zilla, ranan da babu inuwa, illa zilluhu, sai inuwarsa. Mutum na farko al-imamu, jagora, al'adilu, bai kwatantawa, mai adalci, inda bai zalunci, bai saurai. Wannan ya kama tun daga shugabanci da gidanka. Kana da mata biyu, ka riƙa adalci a tsakaninsu, sai ka zama to cikin waɗanda Allah zai ma inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Ka zama to azzalumi ba, mai nuna son rai, kana karkata zuwa ga wadda ka fi so, wadda baka san kuma ana ta gana mata arkani. Nan bai dace ba. Maza da dama suna haka. Wani abin da hujjar shi ba ta kyautatawa. To nan ba ta kyautatawa sai ta hana kai, sai ya hana kai ka saukan mata da haƙƙinta. Idan ba ta kyautatawa sai ka hana mata nata haƙƙin, to da kai da ita dukkan zama ɗaya a wurin Allah. Yadda Ubangiji zai tambaita haƙoƙinka, haka zai tambayi ka haƙoƙinta. Ai ba a rama haƙƙi da haƙƙi, ba ana rama haƙƙi da haƙƙi. Wani ya tambaya ci, malam, muna ɗaki ɗaya da mutum, sai sace min kuɗi ₦30,000. Bayan shekara 4 sai na ga shi ma ya aje wannan 30,000, ba waɗancan ba, ya aje wasu 30,000. Ni ko sai na ɗauki marmakon nau. Ne ce shi ɓarawo, kai ɓarawo, dukkan ku ɓarayi ne. Ce a'a, ni ɗaya ce. To me sunanka? Ko ba haka ba? Ka mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Maza, mu ji tsoron Allah. Ka ba ta haƙƙinta. In ta hana ma naka haƙƙin, to sai ka ɗauki matakin da shari'a ta ce. In kuma ihsani ne ba ta yi, don ihsani daban, haƙƙi daban, to kai ma sai ka kame daga ihsani, ko ba haka ba? Akwai masu wannan. In ba da kisa, wani bawan Allah muna tare da shi, yana da mata uku. Shikenan sai saki ɗayan, sai tabbar mai yara guda uku mata. Biyun nan duk suka ki karɓar 'ya'yan nan su rene su. Ya zama shi yake kula da su. In gari ya waye, musu wanka, ya sa musu tufafi, ta da su makaranta. Abinci kawai suke ba su. Idan kansu yana buƙatar kitso, shi yake zauna ya buɗe wannan kan, ya kai su wurin kitso, a yi musu kitso, ya dawo da su. Ko yaushe haka yake da su. Sai Allah ya kaddare shi ya yi auren ta uku. Ba uwarsu ba, ya sake auro wata matsayin ta uku. Tana zuwa sai ta caɓe yaran nan, ta ɗauke su tana kyautata musu. Duk abin da yake musu a da, shi ta kai musu har da ƙari. Domin ai lalurar ya mace ta ya mace ce ko? Shi kenan sai ya huta. Sai sallah ta kama, sai so musu turame. Guda nawa? Guda uku. Ya raba musu. Bayan ya raba musu, sai ya ɗauko wani turmi, ya ce ke amarya, ta ce na mai ce wannan ki kai ma mamaki ta ma ta sa. Ya ɗauko kuɗi ya ba su na sayayya.
10,000 10,000. Ya ce ga 10,000 kuma na ƙara miki, kai ma mamaki. Sai guda ta zaburo ta ce, to mu ba mu da iyaye ne? Ce ban ce ba kuna da, amma uwarta ta iya haihuwa ne. Kaga wannan haƙƙinsu ne, ai ihsani, an ba su haƙƙinsu ko? Wannan menene? Ihsani. Me yasa aka yi mata ihsani? Saboda ihsanin ta yi. Hal jazaa'ul ihsan la ihsan. Haka kana iya komawa wajen ihsani sai ka dan hukunta, amma wajen haƙƙi ka ba kawai haƙƙinta. Al-imamul adil, Allah ka sa shugabannin mu su riƙa yi muna adalci. Ba haka ba? Allah muna shan kuɗan mu. Allah ya kawo bahita. Muna ta gaskiya ana shan kuɗa. Wa shabun, na biyu, saurayi na sha'a da ya tasa fi ibadati rabbihi, wajen bauta ma ubangijinsa. Ba kasafai ake samun samari suna lura da addininsu ba, amma sai ga wannan matashi ana ƙaunarsa a babin shi na samartaka, sai da shi ake yi, amma ya zaɓi raya addinin Allah akan abin da samari suka saba da shi na yau da kullum. Sai Allah ya masa kyautar samun inuwa ranar da babu inuwa sun tashi. Na uku, wa rajulun, da mutumin da kalbu zuciyarsa mu'allaqun fil masajidi, yana rataye ga masallatai. Kamar yaya? Kamar yadda zuciyar mu take rataye da wannan. An fahimta ne? Zuciyar mu tana da alaka da wannan ke da yadda ake tunani. To yadda zuciyar mu take da alaka da wannan, haka zuciyarsa take da alaka da masallaci. Domin wani duk da azkaru na sallah bai, ana sallah sallah zaka ga ya ɗauko waya. Wani idan ya tashi daga bacci haka, in ya je kwanciya haka, a shiga nan, a shiga nan. Mafi yawancin rayuwarmu tana karewa ne jama'a kan wannan. To sai mutum, sai shi wannan bawan Allah ya aje wannan tunanin namu da wani da zai zo mai kama da shi, da wanda aka ya wuce mai kama da shi, ya mayar da zuciyar masallaci. Ana kiran sallah zaka gan shi masallaci yana nafil, an ƙara sallah zaka gan shi masallaci yana azkar, ana gabatar da wani karatu a masallaci zaka gan shi a wuri. Amma ba an ce ya mayar da masallaci wurin zama ba, a'a. Dole ka tashi ka nemi kuɗi, ko ba haka ba? An ce Umar ya ga wani mutum cikin masallaci ko yaushe yana zaune a cikin masallaci. Ya ce shi wannan ma ai kullum haka yake, ai kullum masallaci yake zama. Umar ya ɗauko sanda ta ya ce maza maza fita zuwa kasuwa. Wa rajulani, da mutane ne biyu, tahabba billah, da suka nuna ma juna soyayya dan Allah. Ya ake nuna ma juna soyayya dan Allah? Malamai suka ce abubuwa ne kaman guda huɗu. Na farko, ku riƙa wato taimaka ma juna a ta'awun wa ta'awun alal birri wa taqwa. Ka riƙa tallafa ma dan uwanka. Idan ka ga lalura ta taso mai ta yi ƙarfi ne, ba sai ya buɗe baki ya yi ma magana ba, tallafa masa maza maza. Haka annabi yake da sahabbansa. Wani zuwa yake wajen annabi ya ce, ya Rasulallah, a ba taimaka, akwai matsala. Annabi ya ce ba komai a tare da ni, amma in ka san shagon da zaka je ka karɓi bashi, je ka karɓa, ka ce ni Muhammadu Zambiya. Rana wani mutum ya zo wajen annabi, ce ya Rasulallah, a bani babu abin, kuma ina da lalura. Manzo Allah ya ce ibta alayya, je ka sayi, ni zan biya. Umar ya ce ya Rasulallah, lokacin da kake da ka ɗauka ka ba su, dan yanzu zaka riƙa kallafa ma kanka abin da baka iyawa? Sai fuskar annabi ta canza. Sai wanda daga cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulallah, ka ciyar, Allah zai baka, wala takhsha min arshi iklal, kakka ji tsoron Allah zai tauye masu labarin kana ɗiba kana ciyawa. Sai fuskar manzon Allah ta dawo a cikin hayyacinta. Haka sahabbai suke nuna ma junan soyayya ta fuskar tallafa ma juna. Kuma an ce kai ko ka zauna ci ma kwance ba, sai dan uwa yayo har ka ce hawali wata awalu albirri wa taqwa. Aka tashi ka nema mana, sai in buƙatar ta cin ma ne sannan za a tallafa. Wannan shine ta muhabba, yani tahabba fillah. Nabi suka ce at-tanasu, suna tsaftace ma juna zamantakewa, ba munafunci, ba zurmu huɗu, ba sai mun ga yadda za kai kahin ma sharri ya kai gare ka za a nuna ma shi, ballantana a yi ma sharri. Soyayya ta dan Allah, ba cin amana tare da ita. Ga Kuma tawadu na tanasu unsur akhaka zaliman wa mazlum, ka taimaki dan uwanka lokacin da aka zalunce shi, ku tashi tsaye sai kun kwato masa wannan abin da aka zalunce shi. In ma shi zaluncin, ku tashi tsaye sai kun hana shi zalunci. To in ana zama irin wannan, to ana nuna mu juna soyayya, kuma za a samu inuwa ranar da babu inuwa sai ta Allah. Annabi ya ce ishtama alaihi, sun haɗu dan Allah, wa tafarraqa alaihi, har rabuwarsu ta zo saboda Allah madaukakin sarki. Ba wani abu na duniya ya haɗa su ba, ballantana ya raba su. Wa rajulun, da mutumin da talabat mumra'atun, wata mace ta neme sa yayi alfasha da ita. Ba wai game garin mace ba, a'a, zatu mansibin, ma'abuciya matsayi, ya girma ce da jin mansib, kai ka san kamar ta yi ko dole akwai kyawun tsoka, akwai kuma kyawun kama, tunda mansib duk yana kawo wannan. Akwai tufafin ƙwarai, kuma ta ci abinci, ta yi ƙiba, kalar da ake so, allura cikin ruwa mai rabo kan ɗauka. To kaga irin wannan sai dai kawai ka gani ka yi kyacci, dan ka san ko ka je ba za ta saurare ka ba, ba kalar ka bace. Manya ma waɗanda ya kamata su je ɗin, su ma ba kowa yake samu ba. Kaga sai ka ji an ce sama da mutum 10 suke neman ta aure. Sai aka yi sa'a kana ustazunka, ga mansub, ga jamal, ga kyawu, kawai sai kaga test ɗinta tana son ka, kuma duk abin da kake buƙata na rayuwa za a ɗauka a baka, tunda ya girma ce, akwai dukiya, akwai matsayi, kana talakanka. Kawai ta ce ma turo account number, ta je wasu 'yan daloli sun shigo, kuma tana gayyatar ka, za ku hau jirgi ku je America ko Faransa ko Ingila, ku dan shakato sati ɗaya ku dawo. Ga wannan miliyan 1 sai ka gyara gida, za ku wuce ran Asabar za ku je. Yau muna wace rana? Laraba ko ran Asabar za ku yi wannan tafiya. Akramakallah. Sai ka ce mata inni akhafullah. Hello, ta amsa inni akhafullah, ba wannan tafiyar da ni. Miliyan ɗinki guda kuma ga suna mi san miki. To ranar lahira Allah zai maka inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. An ce ma ƙaramin aiki ne, wallahi jan aiki ne, ba kowa yake iya. Zati mansibin wa jamal, fa qala inni akhafu Allah. Wa rajulun, da mutumin da ta saddaka, yi sadaka, akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu, hatta hagunsa bata san ma tunfiqu yaminuhu, abin da damansa ta ciyar ba. Ma'ana dai yana ƙoƙarin ɓoye sadakar da zai yi, ya zo gaban mutane ba yana ba mutane. A sa akwai waɗanda ba su baka sai cikin mutane, daga kai sai su, da wahala ka samu. Amma in sun zauna a majalisa, yaransu da fadawansu da sauran mutane sun kewaye su, to da kayi magana sai ya ce to meye matsalar ka? Ce ai kaza kaza ne, nawa ka isa? Za ya ce to sai a je a bashi, bukatarsa ta biya, a san cewa yana yi. To shi wannan dan Allah yake son kawai su abin da asansa Allah ya san yana yi. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wa rajulun, da mutumin da zakara Allah, ya tuna Allah, khaliyan, shi kadai, fa fadat ainahu, sai idanunsa sun ka cika da hawaye ko suka zubar da hawaye. Mahallin shahid kenan ko? Ya tuna Allah, ma'ana sai ji tsoron Allah. Wannan tsoron ya hana shi aikata mummuna aiki, ko ya ji kunyar Allah, wannan kunyar ta hana shi aikata mummuna aiki, shikenan sai tuna ma miyagun ayyukan da yayi, bai kamata a ce irin shi ya saba ma Allah ba, sai ga hawaye kawai ya zubar da hawaye dan Allah. To irin wannan mutum yana daga cikin waɗanda Allah zai ma inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Lokaci yayi ko? To ina ganin ya kamata mu tsaya. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma muna roƙon Allah ya gafarta muna. Allah muna tawassali zuwa gare ka da dukkan ayyukanmu na gari, musamman wannan zama namu, Allah ka yahi muna kurakuran. Yanayi da muke ciki na rayuwa mara daɗi, Allah ka sauƙaƙa mana. Shugabannin da muke da su a yanzu, Allah muna roƙonka ka gyara mana zukatansu. Allah ka sa tausayin mu a cikin zukatansu. Allah kada ka sa mu zama musu ‘yan busa. Allah ka sa mu zamo masu biyayya zuwa gare su.
Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.